Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Zube Ban Ƙwarya. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 ta ɗauki nauyin kawo muku domin jin daɗin ku masu sauraron mu, kuma zai dinga zuwa muku a duk lokaci irin wannan. Ni da zan jagoranci shirin, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi, nake cewa ku biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa a yau.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar
To, barkanmu da dawowa. Yau insha Allah shirin zai kalli wani abu ne wanda yake ciwa samari da kuma 'yan mata, Malama Khadija. Ana magana ta yaudara. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau. To Malama Khadija, tsakanin mu da ku, suwaye suka fi yaudara ne?
Gaskiya tsakanin 'yan mata da samari, samari sun fi yaudarar 'yan mata, duk da su ma dai matan suna yi, ba wai ba sa yi ba ne.
Ina dalili?
To gaskiya su samari in sun farko za ki ga ana tafiya ana tafiya suna son ki. Wani ta iya yiwuwa ba dan Allah yake son ki ba, wani kuma dan Allah yake son ki, ko kuma ko dai wani abin da ya haka.
To haka shikenan kuma sai nuna cewa shikenan saurayi yaudara kenan.
Wani in ya zo ma gidanku zai iya cewa ya zo a sami iyaye a yi komai. To in aka samu ya zo ya tar da iyayenki, wani kuma kafin ya haɗu da iyayen yarinya ma yana ji ba an ce ya turo, to zai gudu in ba da gaske yake ba. Shi kuma wani ma sai ya kawo kuɗi, kuma dai ba auren naki zai ba, ba za a taɓa gane shi ba, yaudaran nan dai shi yake so ya yi.
To fa.
A zo a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, rana tsaka a kawo kuɗi a meye har lefe a haɗa, sai an zo ranar ko ana isa kwana 2 ɗaurin aure, sai fa a ji ya ce shi fa ba auren ta zai ba.
Mu mazan ne muke haka? In muka koma kuma ɓangaren mata kuma, ni a hangena in aka yi magana ta yaudara, a gaskiya mata fa ƙololuwa ne in dai wajen yaudara ne. Sun san salon yaudara kala-kala, kashi-kashi, domin in darasi ne ma za a baje shi, za su iya koyarwa da wasu daga cikin 'yan uwansu mata yaudaran nan.
Amma dai ba duka aka tara.
To ai baki bari kin ji me zan ce akan ku ba. Ita yaudara fa ba aba ce mai kyau ba. Lokacin da na ganki ina son ki, ai a yacce na gankin nan na ce ina son ki, to na me kuma za ki dinga fito min da ki dinga yin wasu abubuwa wanda zai kasance na dinga ɗaukar cewa a'a, wance fa yar manya ce, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Kuma me a lokacin karin farko da muka haɗu ba haka na same ki ba. Amma me sakamakon mun shiga mun yi zurfi a soyayya, sai ki dinga dan bijiro da wasu halaye wanda zai iya kasancewa raina na ji ban ji daɗi ba. Amma kuma me ba za ta gane ba, saboda me tana ganin cewa ai in ba ta yi wannan yaudarar ba, ba za ta karɓa a wajen saurayinta ba. Ba lallai wai ni ba dama me kuma shiri ne wanda muna so ne mu gano shin bakin zaren shine zube ban ƙwaryar dama. Ki kawo naki in kawo nawa. To kin ga a wannan daidai gabar idan muka kalla za mu san cewa mata fa in dai a fage ne na abin da ya shafi yaudara, to gaskiya fa sun yi fintinkau.
A gaskiya ba haka bane ba, maza sun fi yaudara sosai da sosai, saboda wani saurayin ma in zai tsaida ki sai ya san ke yar gidan wace ce, ya san ya gidanku yake. In ya ga yar gidan Yakuba ya ce ba ma ya taba sauraron ya ce zai zo gidanku, saboda kar ya ga shi bai samu ba sai dai ya zo a dora masa wahala. Amma in dai gidan me ake ce masu da shi ya je, ya san zai samu a bashi ya karɓa, ba ma lallai sai ya kai ba.
To ai kuma maza in dai wajen fage ne na yin ƙoƙari wajen yin gwagwarmaya a rayuwa, mutum ya ga ya rufa a kanshi asiri, ko iyalansa ko 'ya'yansa ko wane ne ko matan shi, muna iya ƙoƙarin mu domin mu ga mun faranta. Amma ke kike wannan tunanin?
Na cewa wai sai namiji zai iya kasancewa wai sai ya samu yar masu da shi ko makamancin haka. Ai mutum ya tsaya da kafar shi. Maza fa suna da jajircewa wajen neman na kansu domin su ga sun rufa wa iyalan nan nasu asiri. So shi yasa ba a so a shigo da harkar yaudara gaba ɗaya a cikin soyayya, ko da ba a kai ga aure ba, ko da kuma an kai ga wannan gidan auren. Abin da nake da shi to kawai zan bayyana cewa wallahi ni ga abin da nake da shi, za ku ban yarinyar ku? A'a, ba za mu baka ba. To shikenan sai na haƙura. Amma ita yaudara a zahiri in muka kalla ba aba ce mai kyau ba, kuma addini ya hana duk abin da zai kasance a zo da wani ƙarya ko yaudara ko makamancin haka, duka ba abu ne mai kyau ba. Masu sauraro, kada ku manta muna cikin shirin Zube Ban Ƙwarya daga gidan talabijin na Eagle 24 TV and Radio. Bara mu ɗan sha ruwa, idan muka dawo sai mu ɗora. To barkanmu da dawowa. Malama Khadija, na dawo ɓangaren ki. Aikin ga an ɗan numfasa. Yawwa, to shine to a ɗora. Ai an sha dai ruwa ai. Ba sanyi ake ba ma mai yake. To mu ji akan dai yaudaran nan ne. Ke kin sani, na sani yaudaran nan dai cewa dai matan nan dai fa ku ɗin nan ta.
Ya mata fa ba za ku gane ba ne ku maza. Ku ne maza a ce kuka fito da yaudaran nan. Tukunna mata su ma suke ɗan yi. Kaɗan ma suke yi.
Auso yake ki ce a wajen mu kuka kwas?
Ƙwarai da gaske.
To.
A cikin kashi 100 maza, kashi 98 su ne suke yaudara, kashi biyun nan su ne ba sa yaudara.
Amma a binciken Khadija Awwal ko?
A'a, ba a bincike.
To a binciken suwaye?
A binciken da aka yi mana.
A binciken da aka yi?
A'a.
Kaso 98.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu a ce mutane biyar.
Mata kuma Kaso 98 su ne ba sa yaudara.
Wannan zancen naki to. Masu sauraro, sai ku yi mana adalci dangane da wannan batun da Khadija Awwal ta faɗa. Ta kawo ta ce fa kaso 98 fa, ki duba wannan adadin kiyasi da kika yi.
Ku kuka koya mana. To kuma wani sa'ilin ma abin da ya sa ba wai fa yaudara ku muke yi. To so da yawa ku din ne za a ce muku wani sa'ilin ko ku fito ko ku wani abu, sai ku tsaya lankwashe lankwashe, a ce ku fito ko kuma ku tsaya, yau faɗin yau daban na gobe daban, haka dai za ku ringa yi. Ita kuma wannan za ta ga tun da dai ba auren ta zai ba, ya kamata tunda tana da wasu ta canza sheƙa.
To ai misali Khadija, me yasa shi wannan na farkon a bashi daman ya turo din ba?
To ai tsaya ka ji, ko an ba su damar wani in fa ba auren nan zai ba, ba auren zai ba. Ni na faɗa maka, so da yawa za a ce su turo din, ko dai su gudu ko dai su kawo kuɗin su zo su karɓa su ce ba auren yarinya za su yi ba. Har na lefen da na faɗa maka, in an kusa yin aure shi ma su ce sun fasa.
Su ce sun fasa?
Sosai ma kuwa.
Mu maza?
Ku fa.
To masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Zube Ban Ƙwarya, wanda ke zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Eagle 24 TV and Radio. A yau mun tattauna ne dangane da abin da ya shafi yaudara. Yaudaran nan dai da kuka sani, samari da 'yan mata.
Samari dai ba 'yan mata ba.
Samari da 'yan mata, mun san kalmar yaudara, amma yau gashi mun zo mun zube. Za mu bar hukuncin a hannunku, ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta. Insha Allah sai ku ajiye mana ra'ayoyinku dangane da wannan shiri namu na yau. Malama, sai a yi sallama da masu sauraro.
Khadija Awwal, sai mu haɗu a sati na gaba.
To Allah ya nuna mana. Mustapha Abdulmumin gyaɗe-gyaɗe da na ja akalar shirin nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin na Zube Ban Ƙwarya. Ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV and Radio, garkuwar al'umma. Bisalam.